Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. Inda yau a cikin shirin, wanda ni Amin Ɗahirin jagoranta, ma tare ne da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda zai iya kasance tare da mu a kowane lokaci a cikin wannan shirin. Abin da za mu duba kuwa yau, za mu duba ne a game da wato yunkurin da hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da kuma karɓar rashawa ta ƙasa mai zaman kanta, wato ICPC, ta ce ta sanya wasu sabbin dabaru domin sa ido da kuma duba yadda ake tafiyar da sha'anin ayyuka na mazaɓu, musamman ma na 'yan majalisun tarayyar Najeriya. Ganin cewa tuntuni ita wannan hukuma take zaƙulo wasu irin ba wasu almundahana da ake aikata da sunan wannan ayyuka. To shugaban hukumar, Dr. Musa Adamu Aliyu, ya ce a wannan karan kuwa an ɗauki wasu sabbin tsare-tsare ne domin a tabbatar da cewa an yaƙi cin hanci a game da wayannan ayyuka. Inda ya bayyana hakan lokacin da ya wani taro na tattaunawa da 'yan jarida, wato editoci na arewacin Najeriya. To Gambo, a ita hukuma ICPC dai, ko kuma ce hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa mai zaman kanta, ta nuna cewa akwai sabbin dabaru da suka sa da a ga cewa ayyuka da ya shafi na mazaɓu da kuma na shugabannin majalisun tarayya da ke gudanarwa a mazaɓunsu an sa ido a kansu, kuma sannan an zaƙulo duk wata almundahana da aka yi domin ɗaukar mataki. Mun san cewa ita wannan hukuma tuntun dama ta haɗe tana zaƙulo irin almundahana da aka daɗe ana tafkawa a wannan ɓangare. Saboda haka, kamar yadda shi Dr. Musa Adamu Aliyu tun da ya fito ke ta ƙoƙarin shiga da fice akan ya ga zai daɗa inganta wannan hukuma da kuma yanayin ayyukan nata. Me ka fahimta a game da wannan tsari ta hukumar ce za ta ɗauka don dai a ga cewa an yaƙi cin hanci?
Alhamdulillah, Malam Aminu, da wannan tambaya. Wato abinda shi shugaban wannan hukuma ICPC, wanda ake kira Dr. Aliyu Musa Adamu SAN, inda yake magana kamar da ka faɗa a tambayi ɗinka da 'yan jarida a sa'ilin da ya kira su a wajen makulashe da kuma ɗauki wato breakfast a hukuman ko kuma inda suka yi wannan taron, inda yake gaya ma 'yan jaridu hanyoyi, ko za mu ce kamar dabarun hanyoyin da suke so su cimma aikinsu ya tafi a daidai. A wato Malam Aminu, abinda shi Dr. Aliyu Musa Adamu yake faɗa, hanyoyin da yake magana kai sun kasa shi ne ta wajen wato kamar strategy ɗin daga 2025 zuwa 2028 kai, wato a cikin shekara 4 kenan. A cikin dabarun da shi doctor yake magana, Malam Aminu, na ganin cewa sun cimma aikinsu shine dole ne su yi abin da ake cewa wato kotuna, wato legal advocacy, wato dole ne su haɗa haɗin gwiwa da hukumar gidan shari'a na farko kenan. Sannan kuma yana magana kuma akan cewa za su ƙoƙarin inganta wato kaman rumbun tattara bayanansu da hanyoyi ta zamani, wato technology kenan. Sannan uku, ya yi maganan a kan cewa dole ne a gare su su tabbatar akan cewa ma'aikatan da za su aiki tare da su sun samu ƙwararre, wato professionals kenan, wanda ba gudu ba ja baya, maganan ko cin hanci su ma da rashawa ba zai kankama a cikin zukatansu ba. Wato ma'ana, bi ma'ana shine za a inganta wato yanayin aiki na su ma'aikatan wannan hukumar ICPC ɗin. So a cikin jerurruka abubuwan da ya bayar ɗin, Malam Aminu, sun ya duba ne akan cewa a 2025 zuwa 2028, wato a cikin shekara 4, yana cikin abubuwan da za su suke ƙoƙarin su inganta. Sannan kuma ya magana ma akan cewa ai suna ɗan samun irin katsalandan daga 'yan, kamar da ka faɗa, wato political office holders, wato 'yan siyasa, inda ya ce dole ne kuma su yi a ƙoƙarin ma ita fasali ma ita dokar da ta kafa wannan hukumar ICPC ɗin. Sannan kuma ya sake magana akan cewa suna samun tarnaƙi ta wajen wato kuɗin gudanarwa, wanda dole ne a ƙoƙari a musu abin da ya kamata saboda Kada su dinga compromising ɗin bakin aikin su, Malam Aminu. Abubuwan ne da ɗan ya dinga jerawa suna da ɗan dama wanda yana cikin kamar za mu ci jadawalin yadda suke so su yi aiki na shekara 2025 ɗin nan da muke ciki har zuwa 2028, wato a cikin shekara 4. To amma shi Doctor bai tsaya ga nan ba, Malam Aminu, sai da ya waiwaya baya ya duba akan cewa daga 2019 zuwa 2024 sun ƙoƙarin duba baya abubuwan aikin da suka yi, wanda suka iya yi na kamata a cancanta a yaba musu, suna yabawa kamar da ka faɗa. Sun yi ta yunkuri a wannan lokacin. A ciki za gan akwai bayan da muka taɓa samu akan cewa ma'ayin sun ƙoƙarin ƙwace miliyan kuɗi masu ɗimbin yawa a biliyoyi a hannun waɗanda ake ganin sun yi sama da faɗi da dukiyar ƙasa wajen biliyan 30, sama da haka da akwai wasu su da aka dinga cafke su ta wannan ɓangare ɗin. Sannan ya sake magana, Malam Aminu, akan cewa dole ne ita gidan shari'a, wato kotuna, su ba su haɗin kai ta wajen Judicial Commission, wato Ɓangaren shari'a kenan, su ba su haɗin kai yanayin yadda ake idan suka samu bayanai na akan haƙiƙan wani yayi almundahana da dukiyar ƙasa, yadda suke gudanar da shi, saboda kamar wata petition da ake samuwa kenan, a ƙoƙari a kai duk wanda ya aikata irin wannan abun a cikin kotu a yanke mishi hukunci abin da ya kankama.
Ɓangaren shari'a kenan.
To abubuwa ne da ɗan dama, Malam Aminu, wanda wannan hukuman kalubalen yana da ɗan yawa a gare su. Kamar na faɗa, dole ne akwai wannan ƙalubale na zuwa kotu a cikin makararren lokaci, sannan kuma jan shari'a inda ake a gaban.
Wato suna ganin kamar ɓangaren shari'a su ma akwai bukatan wato sauya salon yanayin shari'a idan ana son kai ga wannan nasara kenan.
To ai ba Wato ba wai su canja soyan salon shari'a ba ne. Ya kamata a nawa ra'ayin da nake gani da kuma masu bibiya ma, Malam Aminu, za ga akan cewa tunda aka kafa wannan hukuma ICPC din, Malam Aminu, kamata ne da kuma ma EFCC ma gabaki ɗaya, hukumomi ne wanda an kafa su ne saboda yaki da cin hanci da rashawa. Kamata ce a ce wannan hukuman yanzu, wannan kamar yadda muke magana yanzu akan ICPC din, a ce a wata ɓangaren shari'a ana da wata kotu mai zaman kanta wanda akwai alkalai da kuma wanda za su iya su zo su in mutum aka kawo shi gaban su, su yanke su a yanke hukunci ba tare da, saboda muna gan akan cewa in ka je, duk da cewa za ka gan akan cewa ɓangaren shari'a suna ce akan cewa kotuna da suke irin su shari'a court, su upper area court, abin kai wato appeal court da kuma shari'a court da sauran makamantansu nan sun wadatar da yawan nan. Amma Malam Aminu, irin wato ƙararrakin da ake samun, petition da ake kaiwa akan mutane masu taɓa dukiyar ƙasa da sauran makamantan wasu irin su constituency project da sauran makamantansu nan, suna da daman da in aka ce za a kai irin su high court da kuma irin su wato wannan appeal court da sauran makamantansu, wato ayyuka su alkalin wayannan kotuna din, Malam Aminu, suna da shari'o'in da suke da yawa a gaban su, kuma sannan kuma a sake kawo irin wannan. So mun hasu abin da su ICPC, wato shi Dr. Aliyu
Musa.
Musa Adamu yake faɗa, Sani yake faɗa wa mai wanda ke jagoranta wannan hukuman ICPC, inda so a samu ne a ce an kafa wata kotu wanda ita kawai tana kula da duk wani al'amuran da ya shafi cin hanci da rashawa, abin da suke magana kenan. Sannan ya ce ai Malam Aminu, dole ne ma'aikatan nasu ɗin ma, kamar na faɗa, a samu ƙwararru. Bayan ƙwararrun kuma a tabbata akan cewa ana musu abin da ake cewa training wanda na irin kada su kwaɗaitu da abun duniya a hannun ko wanda za su iya su ƙoƙarin sa su bayan sun karɓi ko kuma sun tabbatar cewa wannan in ya ci ya karɓi wata hanya na cin hanci da rashawa. Dole ne a samu ƙwararru masu ma'aikata a wannan wajen. Sannan kuma ai Malam Aminu, abin da shi doctor yake magana a nan da ya tara 'yan jarida shine yana nuna musu ne akan cewa dole ne su ɗin ma a sake inganta musu albasoshin da kuma alawoyin, saboda ya kauda hankalinsu daga wato haɗa kai da wanda suke cutar da ƙasa. A cikin wannan magana, Malam Aminu, ai ya kawo wannan yanke hukuncin da aka yi na babban kotun Allah Isa, Supreme Court, akan ba ma ƙananan hukumomi a 'Yancin gashin su, wanda kuma za ka yadda akan cewa a kwanakin nan an fara tura kuɗaɗen su ta wannan hanyar.
'Yancin gashin kai.
To suna ƙoƙarin ganin cewa suna bibiya su tabbatar cewa sun sa a cikin wato dabarun aikinsu ba tare da in kuɗin da take tafiya na ƙananan hukumi ana sama da faɗi a kanta ba. Sannan ya yi magana kamar da kace na maganan constituency project wanda ake a majalisa. Abin da shi Dr. Aliyu Musa Adamu yake faɗa a nan, Malam Aminu, ya sake nuna alfanun cewa akan cewa duk suna nan suna sa ido a duk lokacin da aka ce an gabatar da kasafin kasa wanda zai je gaban 'yan majalisan dattawa da kuma wakilai. Idan gwamnati ko shugaban kasa ya ba da kasafin kasa na wannan shekara ko wani abin nan, suna bibiyan karanta duk daga peji A zuwa B har zuwa ƙarshen wannan wato wannan budget din na wannan shekara din. Idan abun da aka ce za a aiwatar ba a yi shi ba, to ƙoƙari suke su je ita wannan budget office din su jawo hankalin su, su nuna musu akan lalle akan cewa wannan abun an sa a cikin ba a yi shi ba, kuma ba a sa a ce an wato an kauda wannan irin wannan kuɗin a cikin aljihun wayansu. Wato ina cikin dabarorin da su wanda shi wannan hukuman ICPC a kan shi Dr. Aliyu Musa Adamu yake magana. Sannan kuma ƙalubale ne babba a gaban shi shugaban wannan hukumar da kuma ma'aikatan wannan hukuma, Malam Aminu, na wajen ƙoƙarin wato wayar da kai ma 'yan ƙasa illan wato cin hanci da rashawa, wanda dole ne sai sun amfani da gidajen wasa labaru kamar da shi ya faɗa, kamar irin su a gidajen rediyo da kuma talabijin da kuma jaridu. Ana ƙoƙarin wayar su ma 'yan ƙasa akan value abun nan kenan na kyamatan cin hanci da rashawa, sannan zama mutum na gari a cikin duk al'amuran da suke ciki, Malam Aminu.
To misali idan muka ɗauki irin ba ta kashin da aka ta yi a baya, kuma irin fama da aka dinga da cin hanci da rashawa. Ita dai wannan hukuma da cewa ita ma EFCC tana nata, amma ICPC kusan ita ce kamar tafi sa ido akan irin ayyukan da aka rinka warewa ga 'yan majalisa. Dai idan ban manta ba, a shekarun baya can ma ta gano wasu shekaru da yawa waɗanda suka ce ayyuka ne ma na tiriliyoyin naira waɗanda suke da yawa ba a aiwatar da su ba. Wasu kuma za a ga irin yanayin yadda aka yi ayyukan na almundahana ta yi yawa. A lokacin 'yan Najeriya sun yaba musu tun ma a wacan majalisa, ba ma majalisa ta yanzu ba. Za mu ci a majalisa ta tara kenan. Wato wannan hukuma ta ICPC take ta faman wannan bincike. Amma kuma wani abu mamaki, har wannan majalisar ta ƙare babu wani abin a zo a gani da a gani na katabus game da yaƙi da cin hancin ko kuma yin abin da ya kamata akan wani almundahanar da aka gano. To kana ganin cewa zuwan shi wannan shugaba, matsayin shugaba shi Dr. Musa Adamu Aliyu na sabon shugaba na wannan hukumar a wannan majalisa ta 10 da muke ciki, akwai wani abu da za a iya canzawa fiye da abin da aka yi a baya?
Ito abin da yake faɗa shi Dr. Musa Aliyu Adamu, wato shugaban hukumar wannan ICPC din, abin da yake nuna, Malam Aminu, shine ya ce akan cewa a 2025 zuwa 2028 yana cikin dabarun da suke so su yi na tabbatar su gan akan cewa wannan hukuma ɗin ta yi aikin su ba tare da, na ɗaya, akwai abin da ake cewa political interference, wato 'yan siyasa a daina tsoma musu baki. Na biyu kuma ya yi magana akan cewa, Malam Aminu, dole ne akwai ICPC Act ɗin inda watakila tana da wata irin wato Dokan da take gudanar da ita.
Doka.
Idan tana neman wasu fasalin gyara da sauransu, dole ne a yi wannan gyare-gyare din, Malam Aminu. Sannan kuma ya ce ai kamar da kai wannan tambayan, watakila abubuwan da suka daggasa baya, ai ya nuna akan cewa a 2019 zuwa 2023 rahoton da suka samu wato a cikin wata ma'aikata, wato wata ma'aikatan da ke ƙarƙashin su wanda ake kamar department da ake nuna wanda ke da dama na bincike, research da kuma statistics, ciro bayanai kamar da ka faɗa, irin wanda masu aika wannan almundahana din sun ƙoƙarin inganta wannan yankin da ke cikin wannan ma'aikata din da abubuwan da ya kamata da ma'aikata na ƙwararru kamar na faɗa, a samu ma'aikatu na ƙwararru suke riƙe da irin wannan wajen. Sannan Malam Aminu, zaka tabbata aka yadda akan cewa ICPC a yi hukuma ce wanda mafi yawan masu aiki a gwaje din ƙwararru wayansu ne wanda suka karanta harkan shari'a. Shi sa ya shi Dr.
Musa Aliyu Adamu ya faɗa akan cewa dole ne a samu wannan haɗin kai ɗin da hukumar da gidan shari'a, wato advocacy da judiciary. Sannan kuma shine yake magana akan cewa dole ne kuma 'yan siyasa su daina tsuma musu baki A cikin harkokinsu.
akan harkokinsu.
Wato su duk da cewa an cewa ICPC independent mai kaza kaza, in ba an yi gyara wasu kudurorin da suke wannan kundin aikin nasu ba, to za su dinga samun irin wannan takaddama din. Shi sa yake kuka tun daga yanzu a musu irin wannan yaddan. Kuma bi iznillah na ga na tabbata shi Dr. Aliyu Musa Adamu, Malam Aminu, an baka manta ba, ai tsohuwar Attorney General ne da na jihar Jigawa, wanda kuma in ka san shi akan cewa Senior Advocate of Nigeria ne. Duk ya babban lawyer ce na a kasa gaba gida. Duk wani abin da ya shafi ire-iren doka da wasu abu na Malam Aminu mutum ne kwararre, ya san da abin da ke shi sa da ya shigo wannan gidan, bayan ba a ce wanda suka bar wannan gwajin ba su yi abin da ya kamata ba, to amma yana ƙoƙari ya ganin akan cewa an tabbatar da an aiwatar da wannan wato strategy ɗin, dabarun da yake cewa za a yi amfani da shi saboda cima wannan ma'aikata ta ICPC ɗin, hukuma mai yaki da cin hanci da rashawa na ƙasa, wato ICPC ɗin, su ƙoƙarin samun wannan daman cimma ayyukansu. Shi sa yi wannan kaman policy strategy nashi na shekara 4 nan gaba, inda ya ce zai fara daga 2025 zuwa 2028. Bayan sun waiwayi baya abubuwan da dinga faruwa kamar da ka faɗa a baya can, kuma za mu musu kyakkyawan zato, Malam Aminu. Kuma muna kira akan cewa 'yan siyasa din, wato su dinga cire idan su a duk inda aka gan an gan cewa harkan almundahana, su bar hukumar da take da wannan ƙarfin ta yi aikin su. Na biyu, Malam Aminu, kuma muna kira ga ita gwamnati, tunda ita wannan hukuma ai ba a duk an ce cewa independent menene corruption yawa commission, amma kuma Malam Aminu za ga akan cewa mafi yawa saboda wannan jadawalin, ko zan ce kundin aiki nasu din, akwai wasu sarkakekiya a cikin gabaki ɗaya, ba a sake musu kan inda ya kuka maganan ba su kuɗin da suke aikin su ya kamata. Kaga dole ne a ce tana independent ɗin, ta san ga ta wani hanya ne take samun kuɗaɗen shiganta. Sannan kuma in ma aka bata kuɗinta kamar da ake ma irin hukuman zaɓe da sauran makamantan su ma, ya kamata a ce a dinga in suka kawo bukatun su a biya musu. Saboda menene? Na ɗaya, kamar da ya faɗa akan cewa ma'aikatansa kar su zamana ana haɗa baki da su saboda cutar da kasa. Wato dai misali abin da shi yake faɗa shi a
Wato kada a dinga nuna musu kuɗi kila saboda kila abin da suke samu bai taka kara karya ba. Wato a dinga nuna musu kuɗi, ana rufe musu baki, ana ba su toshiyar baki, a yaɗa cin hanci.
Shi ne abin da shi yake faɗa akan cewa ai dole ne sai an inganta ma'aikata ɗin, dole kuma a ba su training abin da ya kamata. Sannan kuma dole ne su haɗa kai, wato advocacy tsakanin su da hukumar da kotuna da sauran makamantansu. Sannan ai inda yake kuka ma kar an akwai sarƙaƙiya da duk abin da za a yi na shari'a ya kamata a cire shi, saboda su in suka samu an kawo petition a gaban su, su gudanar da wannan mutumin din a yake hukunci din, a kai mutum gidan kaso. Malam Aminu, shine abin da shi shugaban wannan hukumar ICPC din, wato Dr. Aliyu Musa Adamu, ya kira 'yan jarida a nan Abuja, inda ya kira su wajen makulashe da kuma tamshi-tamshi na wajen breakfast, inda yake faɗan abubuwan da wannan hukumar take so ta yi. Kuma muna musu kyakkyawan zaton akan cewa za a saurare su, kuma kan da ya faɗa akan cewa za su amfani da kafafen wayar da kai irin su gidajen gidan rediyo da kuma talabijin.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan lokaci da aka nake cewa a gafarce mu sakamakon na tsaikon da aka samu. Hakan kuwa ya biyo bayan ɗan tangarɗa da muka samu daga na'urar tamu, amma yanzu kan komai ya daidaita kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To gamba kasancewa kayi mana fashin baki sosai a game da abin da ya shafi take-take da kuma dabaru da ita wannan hukuma ta ICPC take cewa ta bullo da su da kuma ci gaba da aiki da su.
Da a tabbata ana sa ido da kuma yaƙi da cin hanci akan yadda ake amfani ko kuma ake gudanar da ayyuka na mazaɓu a Najeriya. Bari mu je ga abin da ya shafi ta kanta siyasa, wato halin da ake ciki na yanzu, irin suka da yawa da wasu 'yan adawa suke wa ta kanta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wani abu mamaki wannan karama abin sha'awa, har da wasu 'yan cikin jam'iyyar su ma sun sa gwamnatin a gaba. Kila bai rasa nasaba da irin gazawar da gwamnatin ta fara nuna, ko kuma dai wata adawa ce ta musamman wanda ke kila ba mamaki akwai wani san rai ko kuma son zuciya da ya shiga. To amma dai da alamu ta kanta wannan gwamnatin ba ta jin daɗin wannan adawa da ake mata. Shi yasa wasu ma suke ganin cewa kamar ta sa kafar wando ɗaya da masu mata wannan adawa. Dan tuni hatta kame wasu daga cikin masu sukan gwamnatin, mun san cewa Mahdi Shehu an riga an kama shi, sannan kuma kwanan nan akwai Professor Usman Yusuf, shi ma an kama shi, sannan kuma an fara yi wa wasu, an fara nuna ma wasu yatsa kamar irin su Hajiya Naja'atu Muhammad da dai sauransu. Irin wannan abubuwa duka suna ƙasa. To amma sakamakon wannan abu, ta kanta fadar shugaban ƙasan ta umarci su kansu shugabanni da ministoci na jam'iyyar APC, musamman da fito daga cikin arewacin Najeriya, da su fito su kare gwamnatin. Saboda haka kana ganin cewa wannan kariya da ita fadar shugaban ƙasar ta shike so a yi mata, wannan ya nuna cewa ita gwamnatin ba ta yin abin da ya kamata a yi ne, ko dai su kan ne fata mata da hankali?
Malam Aminu, wato ba za mu ce ba sa yin abin da ya kamata su yi ba ne, Malam Aminu. Ba yadda za a ce gwamnati ta fara aiki ko kuma ta shiga cikin gwamnatance, sannan kuma a ce ba ta fito da abin da ake cewa wato jadawalin yadda za su yi aiki ba. Malam Aminu, ai abin da ke faruwa da wannan gwamnatin mun sha faɗa nan tun tele-tele, wato tun da suka hau gwamnati. A kowa san abin da ya daga hawan shugaban ƙasar nan, Malam Aminu, wato Ahmed Bola Tinubu, da farko abin da yake shine ya cire tallafin man fetur, wanda su a ɓangaren gwamnati za su ce akan cewa kyakkyawan abu ne ake saboda a daidaita tattalin arzikin ƙasar nan. To amma wannan abu, Malam Aminu, ta yi wata tasiri a jikin 'yan ƙasa, wanda aka samu abin da muke ciki na tsadan rayuwa, sannan kuma talauci ta sake karuwa, sannan kuma ita darajar naira namu ma a kullum, Malam Aminu, karyawa take. Abin mamaki ne a ce fadan shugaban kasa za su fito su ce jigajigan 'yan siyasa wanda suke da abin da wato political appointment a cikin wannan gwamnatin 'yan arewa su fito su kare wannan gwamnati din, sannan kuma kamar da kace suna kama wayansu wanda suke gaya musu gaskiya. To a gaskiyar magana, Malam Aminu, mun sha faɗa akan yanzu ne aka fara, sannan za ga akan cewa a nan da kalilan lokaci gangan siyasan za a buge ta sosai. Bana ina tuna da banda Mahadi Shehu da kai magana da kuma Professor wannan Shehu da aka kama.
Usman.
Usman, yawa Yusuf da aka kama. Akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Aminu, Malam Nasiru El-Rufai, shi ma ya ce ana ta tsokalansa kamar da ka faɗa a idansa, ana cewa shi ma ana jira ne za a damƙe shi. Ya faɗa kan cewa ana ƙoƙarin a kama shi, wanda ya ce wannan abu ma yanzu ya ba shi ƙarfin gwiwa, karatun da yake na harkan wato koyan dabarun harsoshin da yake a waje, zai ma aje ta ya dawo gida. To abin da ya faɗa kenan, za a yi adawan tsakanin su da Allah za su dawo da adawa. Malam Aminu, abin da Malam Nasiru El Rufai ya faɗa karara kowa ya sani, ya ce akan cewa da aka tambaye shi, ya ce akan cewa manufar da suka kafa wannan jam'iyyar APC din da tafiyar jam'iyyar APC gabaki ɗaya, wannan gwamnati din da suka zo ba ma shi suke ba. Malam Aminu, mu ga mu kanmu gaskiyan wannan abu. To idan
amma wasu suna ganin cewa kila yana wannan surutun ne saboda matsayin da ya nema ko kuma matsayin da ya so a bashi ba a bashi.
Ba shi ne magana ba, Malam. Ai ya to ai mai magana da fadan shugaban ƙasa, wato Daniel Bwala, ya fito ai yayi wannan maganan, yake ce mashi akan ce babban yaya ka zawo gida, ba inda zaka je akan wannan abun. Sannan saboda ya ji akan cewa ai ba wai shi na neman wani a wannan gwamnatin ba, Malam Aminu. Yana shekara 22 ya yi ministan, babban ministan a Abuja, kowa ya sani, sannan kuma ya yi gwamna. Amma shi abin da yake damunsa shine abin da suka kafa wannan jam'iyya na maja, wanda an san akwai jam'iyyar APC, akwai abin kai jam'iyyar CPC.
Akwai kuma AN da sauransu. NPDP ma gabaki suka wannan maja din, aka fito da APC ɗin nan, aka yi wannan yaƙin neman zaɓe ɗin, aka ci ɗin kuma. To amma abin da yake ba su mamaki shine, Malam Aminu, an ajiye duk abin da yake cewa manifestos, abin da ya kamata ama talaka, ana ƙoƙarin maganan cewa gyara tattalin arziki. Mun san akan cewa dai a ƙasar nan tunda aka yi COVID-19 an shiga wata matsatsi na tsarin rayuwa. Sannan bayan haka kuma an samu abubuwa na iftila'i da yawan da ya shafi duniyar maliki yomi da har da Najeriya ke ciki. To amma akwai abubuwan da in ka taba, Malam Aminu, a ƙasar nan wanda kuma kowa san karara shi ne, taɓa wannan maganan cire man fetur nan ta kawo bala'i a cikin ƙasar nan wanda kowa ya sani. In za ka yi abin da za yi, misali kamar policy ko kuma abubuwan da ya kamata na gyara tattalin arziki, ya kamata a ce an ajiye abin da za a ba ma 'yan ƙasa sauƙin rayuwa. To amma sun faɗa, amma ba mu gani a ƙasa inda ya kamata ba. An yi maganar CNG, wato amfani da motoci da man iskan gas da sauran makamantansu. Malam Aminu, yanzu gaya mun guda nawa ne kasan ake amfani da su a ƙasar nan? Sun yi maganar tallafi, shinkafa ne za a ɗan ɗiba gaban keji nawa ana raba mutane bayan kwana 2. Ai ba shinkafa kaɗai za a dinga ci, Malam Aminu. Sannan kuma an ce an ba da window a shigo da kayan abinci. Malam Aminu, ban sani ba ko an shigo da kayan abinci. In ka je kasuwa ga kullum yau na yau daban, na gobe kuma yana zama daban. To za ka kan cewa saboda mai abin da ya jawo wannan shine nairan da aka ce ita mata nemi makanta daraja da dala. To duk shi ja mana irin wannan abubuwan, sannan da cire maganan tallafin man fetur da sauran makamantansu. To ban san yadda ita jam'iyyar APC din 'ya'yanta za ko kuma fadan shi za ta ce ma 'ya'yanta da suke cikin gwamnati su je su yi tallan cewa a wannan gwamnatin ana neman a nuna ma 'yan ƙasa akan cewa abu ne mai kyau kuma a tafiya ne mai kyau da za a yi, sannan kuma za a ci moriyan gajiyan wannan tafiya din. To muna dai muna kallo mu gani. Za ka san yadda kawo hawa kan abinci suke hawa hawa. Gashi nan in baka manta ba, wannan wayan da muke buga waya ma an ƙara mata kuɗin, wato subsidy akan buga waya da sauran makamantu.
Kuɗi.
Kullum kare kare, Malam Aminu, ake ciki.
To amma irin wannan matakin da ita kanta gwamnati take ɗauka wajen kama wasu da ake ganin cewa su 'yan adawa ne, a demokuraɗiyya me matsayinsa?
To Malam Aminu, ai a demokaradiyya dole ne a gwamnatin da ke kan gwamnati da ke ci, dole ne kuma a mata adawa. Idan aka ce gwamnati tana ci ba a mata adawa, to wallahi ganin gwamnatin ba a gaya mata gaskiya magana, Malam Aminu. Dole ne a samu 'yan adawa, amma kuma duk adawan da za ka yi kuma ka yi adawa tsaftatacciya, wato constructive criticism kenan, da kuma abubuwan da ya kamata a daidai. Ai adawa ai ana gaya ma gwamnati ka cewa kana kaucewa akan hanya ne, ka dawo kan hanya. Wannan abin da kake shi tana da zafi, a dan sassauta shi. Shine maganar adawa, Malam Aminu. A kamar da ka faɗa Naja'atu Muhammad da take magana aka ana mata barazana da sauran makamantansu. Ai ta an zaƙulo abin da shi shugaban ƙasa ya aikata a zamanin da shi ke gwamna da sauran kuma shi shugaban wannan hukumar National Security Advisor, wato Nuhu Ribadu, yake wannan lokacin kuma yana EFCC. Duk wannan batun da take ai ba ƙarya ba ne, Malam Aminu. So kullum muna ba ma irin wanda suke gwamnati shawara, idan har aka je ana irin wannan magana, ba sai ka dinga ba da amsa ma, shiru ma ita ma amsa ne. Sannan kuma waiwayan baya a gyara abubuwan da ba daidai ba shi ya kamata su yi, Malam Aminu. Ba wai a ce ana kaman a aikin soja na a ce an ba su marching orders je su waye su makaya wa mutanen su. Zai zo ga lokacin da in ba su hankali ba, sun je ma jifan su za a dinga yi, Malam Aminu.
Wato a saboda ƙila ba mamaki ana ganin abin da aka yi ba daidai ba kenan.
A to ai a gare ga su in wannan wanda suke da wato madafun iko na siyasa da aka ba su a gwamnatin, su je su gaya mutane abin da ya kamata. Idan da gaske abin da suke din daidai ne, to za a gani. In kuma ba daidai ba ne kuma bai ɓaci, Malam Aminu, a wayansu abubuwan ya kamata a ce a yi gyare-gyare nan. Ban ce a ce a dawo da wai maganan tallafin man fetur da sauransu, a'a. Akwai abubuwan da idan aka ce an yi na tallafin da aka cire tallafin man fetur da sauran gwamnati, sai a dinga samun sauƙi. Kamar misali yanzu abin da muke faruwa, Malam Aminu, wannan kamfanin matatan mai na Aliko Dangote a kwanan nan ya rage maganan
Farashin mai.
farashin banda na fetur ma, ya rage mana na gas wanda ake amfani da shi. To amma hukumomi kamar su PCCP, wato Consumers Protection menene Council da sauran makamantansu, wanda ma'aikatan gwamnati ne da suke suna sa ido akan abubuwan da ake gudanar da shi, me suka yi na tabbatar akan cewa idan aka ce an rage kuɗin man fetur da sauran makamantansu, an rage ma a kasuwanni?
Sannan kuma kayan abincin an saukar da su. To wannan su ne kalubalen da ke gaban ita wannan gaban gwamnati din, ma'aikatan su wanda suke aiki na kula da ido sa kai akan abubuwan da ke faruwa. Wannan ƙalubale ne yanzu ya rage gare su su yi abin da ya kamata. Misali kamar maganar da aka ce na karin kuɗin buga waya da kashi 50 ko 60 da aka musu ɗin nan. Sannan kuma yanzu da aka samu raguna kan man fetur da sauran makamantansu, ba a shigo da man fetur sosai na ita Dangote da kuma NNPC ma suna da mai. To ire-iren wannan abu, Malam Aminu, idan za a yi abu da zai taɓa wato abin da ya shafi talakan ƙasar nan, abubuwa ya zo musu a cikin sauƙi, sannan kuma ana duba da ganin cewa ya kamata a ce hukumomin da suke da wannan haƙƙi ɗin suna aikin su, to a nan za su taimaka ma ita gwamnati ɗin. Idan ba haka suka yi ba, to Malam Aminu, lallai suna neman faɗuwan ta ne.
To misali na ga akwai shi kai ministan yaɗa labarai da al'adu ya fito ƙarara ya nuna cewa irin tsare-tsare da ita kanta gwamnati ta bullo da su wajen ba da dama domin zuba jari yanzu har ya fara haifar da ɗa mai ido, har ya nuna cewa yanzu kayayyakin abinci sai ƙasa suke ta faman yi, kuma ya nuna cewa gwamnati za ta ci gaba da irin wannan tsare-tsaren daki-daki domin a ga cewa an inganta da wasu ɓangarori ta yadda wato halin da ake ciki na wahalhalun rayuwa nan ba da jimawa ba zai kau. Amma kai naka bisa halin da ake ciki yanzu, kana ganin cewa 'yan Najeriya su gamsu kuwa?
Shi ne ai nake gaya maka kan cewa yanzu ai kalubalen ya rage ma hukumomin gwamnati wanda suke da ke da daman kula da irin wannan, kamar da shi ministan yaɗa labarai wato Muhammad Idris ya magana na akwai hukumar da ke ƙarƙashin shi ai NOA, ya kamata akan wannan hukuma na ita ma yanzu.
To ai misali da su ita NOA aikin ta wayar da kai ne kawai.
Eh, to ai to ai Wayar kai ɗin kenan ke nufi ai.
To amma ita kuma gwamnati idan bata ba da subsidy, misali ana magana kayan abinci yau, gwamnati bata ba da subsidy akan ɓangaren kayan noma, kayan taki ba, ta yaya za a ci abincin zai kai?
Ai, Malam Aminu, Malam Aminu, A Malam Aminu, ai shi nake gaya maka, hukumar subsidy ɗin na gaya maka akan cewa in aka cire ɗin akwai wasu sauƙin da ake gani ai Malam Aminu. Kamar misali na kawo na maganan man fetur, ana samun sauƙin shi da sauran makamantansu. Kamar misali da ka kawo maganan kayan abinci da sauran makamantansu tana sauka. Idan aka taɓa man fetur, Malam Aminu, shine umul bayan hawa hawan duk wasu abubuwa. To an fara samun sauƙin. To amma wannan hukumar da nake ma PCCP ɗin me take yi? Ba abin da take ai. Private Public Consumer Protection menene Council da wasu, ba abin da suke, Malam Aminu. To irin wannan hukumar ne ya kamata a ce su ma sun tashi su yi abin da ya kamata, su abin da gwamnati abin da ya kamata. In ba haka ba, duk wani abin da shi mai gida Muhammad Idris suke faɗa, in ba an inganta wannan ɓangaren ba, to wallahi talaka da ke ƙasa ba zai san abin da ake ciki ba, kuma abin zai dawo ne akan cewa gwamnati na ba abin da suke yi, Malam Aminu.
To a ƙarshen na so in je kamar misali dan a ce ka ba da shawara ga ita kanta wannan gwamnatin da kuma batun yanayin yadda 'yan adawa su ma suke ɗauko tsare-tsaren su don su cewa sun ƙalubalanci ita kanta gwamnatin. Da ga cewa an samu kyakkyawar demokuraɗiyya domin su ake ta wannan demokuraɗiyya ta ci gaba da ɗorewa kuma ta ci gaba da yin tsafta, ba wai ya kasance abin an koma kamar mulkin kama karya ko mulkin soja ba. Don wasu na ɗauka abin idan misali za a dinga bin 'yan adawa ana kaka masa kuma wasu ana musu barazana ko wasu ana ba su tsoro, to an koma tamkar mulkin kama karya kenan. Demokuraɗiyya ake, kuma demokuraɗiyya ake so a ci gaba, demokuraɗiyya kuma ake so ta ci gaba da ɗorewa, kuma demokuraɗiyya ake so a ƙara ingantawa. Wace shawara za ka bayar?
Malam Aminu, taron da aka yi kwanaki baya can na ɗora wato inganta dimokuraɗiyya, wanda in baka manta ba a nan mun yi wannan hira ɗin, inda shi mataimakin shugaban ƙasa a Kashim Shettima ya ayyana wasu ƙudurorin su suke so su cimma, da kuma ya nuna ma akan cewa lallai gwamnatin ta san inda mutane suke cin cikin zafi, amma suna ƙoƙarin gyaran ba don mu da yanzu ma saboda 'ya'yan da za su taso gaba su ci moriyanta. A wannan taron, Malam Aminu, baka manta ba, akwai kamar su a tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda shi ma ya yi magana akan inda ake kama 'yan adawa da sauran makamantansu. To mu ba wai muna duba wajen maganar kama 'yan adawa ba ne, Malam Aminu. Muna dubawa ne akan cewa su gwamnati ya kamata su saurari wannan 'yan adawa ɗin nan. Idan abin da suka zo da shi na gyara ƙasar nan ne gabaki ɗaya saboda a tafi tare a tsira tare, to ya kamata su dinga sauraron su da a ce ana kama mutane saboda faɗan gaskiya ba shine daidai ba ne, Malam Aminu. Kira da yake abin da aka yi wannan taron, ya kamata a ce yanzu sun zama sun kira wayannan ko da abubuwan da su 'yan adawan suka zayyana suka faɗa a wannan lokacin, su yi dube ta da madubin dubarurun su kyau, sannan inda ya kamata su yi gyara su yi gyaran ta, Malam Aminu. Saboda ai baka ce demokradiyya, ai duk inda za a yi, malam, demokradiyya tana gaba da maganan mulkin ko kama karya ko mulkin soja. Ba wani abin da ya fi demokradiyya, Malam Aminu.
Shi sa aka ba da dama akan cewa za ka iya kai shekara 4, in abu ya yi kyau a sake zaɓen ka ci gaba, in kuma bai yi kyau ma mutane suna da wannan daman su sake su ki zaɓen wannan gwamnati ɗin. Gare ka ita gwamnati ta inda ta gan cewa tana ba daidai ba ta gyara, idan kuma bata gyara ba ya rage kuma dimokuraɗin a hannun kai Malam Aminu da wanda suke sauraron mu da sauran makamantansu. Idan suna ganin akan cewa ci gaba da akan cewa wannan kudurorin gwamnati suke shine daidai, za su sake zaɓen su. Idan sun ga kamar akan cewa a'a, matsin yayi matsin lamba sosai, ba za su yi ba, za su canja. Shine demokradiyya, Malam Aminu. Ba a yi kira akan cewa a yi maganan kama karya ba. Demokradiyya ba a kama karya. Dole ne kuma a samu adawa a demokradiyya, amma adawan kuma a yi shi tsaftatacciya. Kuma adawa ai ana gyara gwamnati ne, Malam Aminu. Barin ta ma ta dinga ba daidai din ba ma, ba mata adawan ba ma, ai ba a taimaka mata ba. Zai iya sama in aka zo zaɓen kuma sai su gan a cikin kurensu.
To ina ganin masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau. A madadin shi bakon namu ne, wato Gambo Isa, wanda ya mana fashin baki akan abubuwan da ya shafi ita kanta demokuraɗiyyar da kuma wato yunkurin da hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci ta ƙasa da wato da rashawa da karɓar rashawa ta ƙasa mai zaman kanta, wato ICPC, ta ce ta bullo da su wato sabbin dabaru domin yaƙi da cin hanci, musamman akan irin ayyukan da ya shafi mazaɓu da ake gudanarwa a mazaɓun Najeriya. Malam Gambo, muna godiya da wannan
Barka da Malam.
Ta wani sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin gani yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru dan shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.